Sanya tsakanin cinyanta. Yana ganin haka, ka je ka duba cikin littafi Tahrirul Wasila, wanda yake mujallad na 2, shafi na wato ainihin 241, matsala ce wacce take ta wato 12. Mutum ya je duba zai samu wannan. To don haka wayannan bayanan sun isa. Yanzu idan Annabi ya yi auren na Aisha alaihi salam, wato ainihin radiyallahu anha, tana shekara 9, ya zama abin laifi. To ina min babu aula mutumin da ya murƙushe yarinya ya shekara 4, kuma aka halatta kwanciya da yarinya karama dan yin mutu'a da ita, wannan ba laifi ba ne a addinin Shi'a. To idan waɗanda suke so su riƙa sukan irin wannan matsalar, so suke su yi sukan da gaske dan Allah suke, kamata ya su fara shuka Shi'a akan mutu'a da 'ya'ya ƙanana kafin su zo su soki wannan matsala. Kuma wannan matsala da ake dubawa tun a dama, ba ma a zamanin Annabi ba, galibi za a samu mutanen da suna aurar da 'ya'ya tun suna ƙanana. Za ka samu a aurar da yarinya shekara 12, shekara wato ainihin 10, duk wannan a baya an same su. To me zai sa, me aibi a ciki dan an ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya auri na Aisha tana shekara 6, yi dukuli da ita a matsayin shekara 9? To kaga wannan abubuwan bai kamata mutane suna kore su da wato ainihin ƙwaƙwalwa kwakwalansu ba. Ya kamata su zamanto cewa suna kafa hujja da dalili nassi. Tunani ba zai taɓa kore nassi ba, sai dai nassi ya kore tunani. To da haka yana da kyau jama'a su lura da wannan. Minti nawa ne yanzu? To kun ga wannan mutumin mai littafin nan Musi, mutum ne wanda yake gawutacce kamar yadda na faɗa a farkon bidiyon nan, ɗan Shi'a ne. Kuma da ya yi bayani, akwai bayanan da ya cewa ya san ba za su bar shi a raye ba, kuma ƙarshe sai da 'yan Shi'a suka bi suka kashe shi. Amma lillahi litin littarik nan kuma ba a kashe ta ba, tana nan tana yawo a duniya. To da haka muna mashi fatan Allah ya ji kansa, Allah ya ƙara mashi, Allah ya ƙara, Allah ya masa rahama. Mu kuma da muke yan baya za mu ci gaba da tona muku asiri akan irin muguwar aƙida da kuke da ita akan addinin Musulunci. Saboda haka Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.